Abubuwa guda biyar da ya kamata ka sani da Apple suka saki a sabon iOS 18 ɗinsu a wayar iPhone. Abu na farko shine yanzu zaka iya, bayan kai updating ɗin wayarka, zaka iya mai da application ɗinka ka sa shi a duk inda kake so a home screen na iPhone ɗinka, maimakon a da ba hakan ba iya yiwuwa, dole idan ka taɓa application sai dai ya koma kusa da wanda suke sauran application ɗin, amma yanzu zaka iya raba su ka sa su duk inda kake so. Sai abu na biyu shine yanzu a wannan sabon update ɗin zaka iya ɗauka application ɗin da yake cikin iPhone ɗinka wanda baka so kowa ya san kana da wannan application ɗin, zaka iya samu ka ɓoye shi ya zama ya tafi wata folder ta hide app wanda ba wanda zai san da wannan application ɗin a wayarka gabaki ɗaya. Idan kuma kana so ka shiga ka dawo da wannan app ɗin ko kai unhide ɗinsa, ka can ka daina ɓoye shi, za ka iya shiga folder ka cire shi daga cikin wannan folder ta ɓoyewa, ko kuma za ka iya duk sanda kake buƙatar ka shige shi, za ka iya shiga wannan folder ka sa Face ID ɗinka ko password kawai ka shiga cikin wannan application ɗinka, abin da za ka yi sai ka fito. So wannan shine abu na biyu da ya kamata ka sani. Sai abu na uku shine duk wani mafi yawan application da suke kan wayar iPhone ɗinka yanzu za ka iya sa musu Face ID. Ma'ana shine idan ka zo za ka shiga cikin application ɗin, kwata-kwata ba zai buɗu ba har sai ka sa Face ID ɗinka ko password, sannan wannan application ɗin zai buɗu. Wannan zai taimaka ma wajen idan kana da wani application, misali musamman ma irin gallery, wurin hotunanka da wasu abubuwa masu muhimmanci, ko social media application ɗinka, idan baka so kowa ya shiga ya ga sirrinka, za ka iya sa masa Face ID. Ko da ka bai mutum wayar zai wani abu ko hoto ko wani abu, hakan ba zai ba shi dama ya iya sanin sirrin wayarka ba ko kaɗan. Kawai sai dai ya amfani da iya abin da ka ba shi dama ya yi ya dama da wayarka. Wannan zai ƙara ma tsaro a kan wayarka idan baka son wani ya sani. Sai abu na huɗu shine sabon application da Apple suka saki wanda yake na password, gurin ajiye bayananka na sirri, musamman password ɗinka. Idan ka shiga cikin wannan password application ɗin, za ka duka wani password na WiFi ɗinka, na social media ɗinka, da duka wani rijista da kai na wani abu ka ajiye password akan wannan iPhone ɗin, duka za ka same su a cikin wannan application ɗin. Kuma zai faɗa ma wani application ne, wani password ne ka yake da tsaro, wanne ne yake da buƙatar ka canja shi ko ka gyara da sauransu. Duka za ka samu wannan bayanan a cikin wannan application ɗin. Sai abu na biyar shine yanzu za ka iya customizing, misali za ka iya tsara wayar iPhone ɗinka, ma'ana ka canja kalar application ɗinka, ka mai da shi ko dai dark, ya zama duk application ɗin ya zama baƙi kamar yadda kuke gani, ko kuma ka mai da wannan application ɗin ya koma wata kala da kake buƙata. Misali wallpaper ka kala kaza, idan kana so wannan application ɗin da suke kan home screen na iPhone ɗinka su koma kalar wallpaper ɗinka, duk zaka iya zaɓar duk kalar da kake so. So kusan wannan shine abubuwa aƙalla guda biyar da ya kamata ka sani, kuma duk mai wayar iPhone ko da XR ce zuwa sama duka zai iya samun waɗannan abubuwan, ba lallai sai latest waya ba, duka kuma zaka iya amfani da su, za su taimaka masu. Wannan shine ƙarshen bidiyon. Ka kumanta da sharing da subscribe da liking bidiyon da following ɗina.